Sai dai ya ajiye azumin, ana bin sa azumi guda ɗaya, bayan sallah kuma sai ya rama shi. Minti 2 ne ko saura minti 3, abin da za ta yi shine za ta yi sahur ɗin, daga baya kuma sai ta yi wanka. Salamu alaikum.
Tambayar mu ta farko tana cewa, ya ya kamata mutumin da ya yi yana cikin yin sahur sai kuma ya ji an kira assalatu, me ya kamata ya yi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ambaci tambaya, abin da ya kamata mutum ya yi, yana cikin cin abinci sai aka kira sahur. Ana kiran wannan, abin da zai yi shine sai ya ƙarasa abin da ke ci na gabansa. Abincin da yake ci na gabansa sai ya ƙarasa, abin shan da yake sha na gabansa sai ya ƙarasa. Duba da hadisin Sayyidina Umar bin Khattab, da haka zai cika azuminsa a haka ne.
Malam, tambaya ta gaba cewa ta yi, mace tana azumi kuma ya rage saura mintuna 30 a sha ruwa.
Na'am.
Sai jinin al'ada ya zo mata. Shin yaya matsayin azuminta?
To, macen da ta samu kanta a haka, matsayin azuminta shine azuminta ya karye, ba ta da azumi, sai dai ta riƙe baki ta ƙarasa wannan lokutan da ya rage mata. Bayan sallah kuma sai ta rama shi a matsayin azumin ramuwa, kuma za ta rama ɗaya ne tak.
Wannan tambayar ta ce, wanda ya mafarki da rana kuma alhalin yana azumi, ya matsayin azuminsa? Shin zai riƙon baki ne ko kuma azuminsa ya lalace saboda wannan mafarki?
To, mutumin da ya mafarki azuminsa wato yana nan daram, sai ya mafarki sai ya ga wato ya jike ko ya mani, abin da zai kawai wanka zai yi ya cika azuminsa. Da haka mafarki ne wannan, baya karya azumi.
Tambaya ta gaba malam ta ce, wannan kamar ta samu wacce ta samu tsarki kafin alfajir ya keto, shin za ta iya yin sahur kafin ta yi wanka?
Na'am, tambaya nan tana magana akan macen da ta samu tsarki, wato janaba ko kuma al'ada, tsarki ya same ta. Wato ko saura minti 2 ne ko saura minti 3, abin da za ta yi shine za ta yi sahur ɗin, daga baya kuma sai ta yi wanka, kamar yadda hadisi a Sayyida Aisha radiyallahu anha wa nafa'na bi ulumiha fi daraini amin take cewa janaba ta kasance tana riska Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ta yi wankan, za ta yi sahur ɗinta, ko da bayan an yi as-salatu kuma sai ta yi wanka, azumin ta yana nan daram.
Ya matsayin wanda yake azumi kuma aka yi masa ƙarin ruwa saboda rashin lafiya ko wata jinya?
To, wanda aka yi masa ƙarin ruwa lokacin azumi ko jinya ko wata lalura, wannan azumin nasa ya karye in dai an ƙara masa ruwa, sai dai ya ajiye azumin, ana bin sa azumi guda ɗaya, bayan sallah kuma sai ya rama shi.
Malam, wannan take cewa idan tana azumi muddin bata ɗanɗana abinci ba, ɗanɗanon baya iya fitowa. Shin yaya za ta yi wajen ta ɗanɗana abincin buɗe baki?
To, ɗanɗano da ƙanshi da kuma a yi kaki a ga wato kamar gari a cikin maƙogwaro ko a ji ɗanɗanon a maƙogwaro, wanda ya zamo yake girki sai ya ɗanɗana abincin, to wannan ɗanɗanawar da ya bai karya masa azumi ba. Da haka iya ɗanɗanon abin da ta ɗanɗana sai ta furzar, dama za ta ji ne ya ji ko bai ji ba. Wannan shine azumin ta yana nan. Haka wanda ya fesa turare ko kike tankaɗe ko kike amfani da fulawa, da kika yi kaki sai kika ga fulawa ta fito a cikin wannan kakin, shi ma azumin ki yana nan bai karye ba, saboda lalura ta aiki. Ko da yaushe shari'ar musulunci abin da zai zamo wa mutane sauƙi shi take kawowa.